Yin walima ko liyafa ta yayan ɗaliban da suka gama haddar Alƙur'ani, kuma a zo a raba musu kyaututtuka, kuma a yi bukukuwa yadda aka saba, a ci abinci da sauransu. Waɗansu daga cikin malamai sun yi zafi, suka ce wannan biɗa ce. Kenan suna nufi yana cikin yashtaruna bi ayatin lahi thamanan qalila. Malamin islamiya ya koyar da yara, daga baya bayan ya koyar da su kuma ya yi amfani da abun wajen nuna wa duniya cewa yaransa sun yi sauka, har shi a bashi kyauta ko a ba makarantar kyauta. Kaga idan bai halatta ba, ya shiga cikin wannan ayar kenan. To shin da gaske ne bai halatta ba ko ya halatta? Wannan ya halatta kai tsaye. Ga dalili: hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daga Abdullahi ibn Umar a cikin Sahihu Muslim. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce: "Idza da'a ahadukum akahu", idan ɗayanku ya gayyaci ɗan uwansa wajen wata liyafa, falyatihi, to ya amsa wannan gayyatar, ursan, na aure ne, au nahwahu, ko waninsa ba aure ba. Walimar yayan ɗalibai ta shiga ciki ko bata shiga ba? Walimar suna don haihuwa ta shiga ciki ko bata shiga ba? Walimar ka gina sabon gida ta shiga ko bata shiga ba? Walimar ka ci makaranta ka gama digiri, ko an ɗauke ka aiki, ko ka dawo daga tafiya, ko walimar mata da suke yi kafin a yi walimar maza, duk wannan sun shiga cikin auna hawahu. Manzan Allah sallallahu ya bashi abu ɗaya ce, ko na aure ko na waninsa. Idan ya halatta akan mutum ya dawo daga tafiya, alqudumu minas safar, ko kuma akan kaciya wa yara kamar yadda magabata suke yi, yadda Alqadi Iyad ya faɗa a cikin sharhin Sahih Muslim, ya ce magabata an same su suna yin walima har kala bakwai, banda na aure kenan. To idan an samu suna haka, to duk abin da a yanzu ka san da cewa na farin ciki ne, sai ka gayyaci mutane, ka dafa abinci, ka maida abin liyafa, ka ba su abinci su ci don su yi farin ciki akan wannan abin ko su taya ka murna, wannan ba laifi ba ne. Ka samu appointment sai ka yi walima, ko waɗansu suka yi a madadinka. Ka samu damar gina gida sai ka yi walima, ko waɗansu suka yi a madadinka. Wannan duka ya halatta saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ursan aw nahwahu. An fahimta? Wannan kuma ita ce fatawar malamai, ita ce fatawar Allajnatu Da'ima. Duk da cewa waɗansu sun ɗan samu ruɗani na rashin fahimtar fatawar Sheikh Abdulaziz bin Abdullah bin Baz. An tambaye shi akan alwalimatu ala khatmil Qur'an, sai ce wannan biɗa ce. Kwarai haka ne, biɗa ce. Akwai ta al'ada da mutane suke a waɗansu ƙasashe, idan mutum ya ɗauko tilawar Alƙur'ani yana sauka don ya samu lada, yana kaiwa min aljinnati wannan, sai a kira jama'a, sai a yi biki na yayi saukan Qur'ani kafin ya sake ɗaukowa. Wannan biɗa ce, saboda shi karatun Alƙur'ani idan kana wannan ibada ce. Ina fata an fahimta. Ka sanya mata cewa idan an gama za a yi walima, kana buƙatar hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? Amma duk wanda ya zo bayan an zo yayan ɗalibansa sun gama hadda, ba zai ce maka yayi wannan saboda addini haka ake yi ba, ta yanda makarantar da bata yi ba kuma zai ce bata kyauta ba, bai jingina ta da addini ba. Wannan saboda farin ciki ne na yara sun yi karatu, a taya su murna. Ina fata an fahimta. Don haka wannan bai da alaka da shi.